Matashiyar mu a yau, kunya. Kunya, ma'anar kunya, amfanin kunya, da kuma haɗarin tsiraituwa ga barin kunya. A ce mutum gashi ya tsiraitu, shi ba shi da kunya, to Allah ya sauwaƙe, akwai haɗari babba a irin wannan. A yau kunya ya kau a idanuwan musulmi, ba jin kunyan Allah balle mutane. Har ma ka ji mutum yana cewa, tun da ban ji kunyan mutane, ban ji kunyan Allah ba, don me zan ji kunyan mutane? Wannan magana ba daidai ba. Ai an omace ka daga ji kunyar Allah kaki, kuma ka ji kunyan mutanen kaki, to don me kuma za ka rinka faɗi zunubi kan zunubi? To wannan al'amarin rashin kunya ya jawo mana matsaloli masu yawa a rayuwarmu ta al'umman musulmi. Rashin kunya ya jawo mana abubuwa masu yawa a cikin wannan al'umma tamu mai daraja, khairu ummatin ukhrijal linnas. Allah ya shirya da mu. Ya ƴan uwa, ku siffantu da siffa ta kunya, ku ɗabi'antu da ɗabi'ar kunya. Kunya zai hana ku aikata saɓon Allah. Kunya zai raba ku, zai hana ku karɓan hanci da rashawa. Da mutane suna jin kunyar Allah, suna jin kunyar gamuwa da Allah, in an ba su cin hanci a kowane matsayi, a kowane ɓangaren aiki suke, ba za su karɓa ba. Ashe ƙarancin kunya ya sa duk ƙasarmu ta lalace. Yau ba za a iya maka komai ba sai an yi dil da kai, nawa za ka bayar. Idan kuma baka bayar ba, haƙƙinka kana kallo zai fita, saboda an mai da cin hanci da rashawa wato kaman albashi. Allah ya tsare mu. To ku siffantu da siffa ta kunya. Ku sani fa ya ku ‘yan uwa, kuna cikin wani zamani ne na ɓacin tarbiyya da rugujewan ɗabi'u da halaye. Shi ko kunya yana da gudunmuwar da zai taka, gudunmuwar da zai bayar, da irin rawar da kunya zai taka, gudunmuwa babba mai girma mai matuƙar mahimmanci wajen gyara ɗabi'u da halaye da tarbiyyar al'umma. Me yasa? Saboda kunyan nan da kake kallo, shi zai zo ya shiga tsakanin mutum daga duk wani alfasha. In dai to kunyan nan zai hana shi ya aikata duk wani alfasha. Kuma shi kunyan nan shi zai tura shi ya kai shi zuwa ga siffantuwa da ƙawantuwa da duk abin da yake abu mai kyau ne, abin ƙauna, abin so ga al'umma, za ga yana aikatawa. Kuma zai nesanta shi daga siffantuwa da duk abin da yake mummuna ne, abin kyama ga al'umma, inda yana da kunya. Kunya ɓangare ne daga cikin ɓangaren imani wadda ba sa rabuwa har abada, in dai imanin ingantacce ne na gaskiya, bai rabuwa da kunya har abada. Imani mai kyau tare suke da kunya, ɗayansu ba barin ɗaya, jiki da tsoka, jini da tsoka suke. Rashin samun kunya a tare da mutum dalili ne akan rashin imanin wannan mutum. Duk wanda kaga ba shi da kunya, fitsararre, tatacce, feƙaƙƙe, tantiri, to wannan alaman ba shi da imani ne. Hadisi ya tabbata, Imamul Baihaqi, Allah ya ƙara, Allah ya masa rahama, ya ce ya ruwaito hadisin ɗin a cikin littafinsa wanda yake nuna ɓangaren imani, hadisin Abdullahi ɗan Umar, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai kunya da imani a gwame suke, a gwame suke haka a haɗe, tight, haka suke a haɗe. Fa idza rufi'a ahaduhuma, idan aka cire ɗayan, rufi al'akhar, ɗayan ma sai ya bi shi. A haɗe suke. Duk inda kaga imani akwai kunya, duk inda kaga kunya akwai imani. Inda kaga ba imani to ba kunya, inda kaga ba kunya ko ba imani, domin agwame suke, ba sa rabuwa bi halin ta kowace hanya. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wani hadisin wadda aka ruwaito daga Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce idan aka sumbula ɗaya to sai ɗayan ya bi shi. Wato idan aka sumbula imani to sai kunya ya bi imanin da aka sumbule. Ya tabbata ga hadisin Imam Ahmad da Imam Tirmidhi daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, amin, ya ce manzon Allah tsira da aminci Allah sun tabbata gare shi ya ce Kunya da imani a aljanna suke, duk wanda ya riƙe su da kyau aljanna za su kai shi. Fitsarewa da lalacewa da rashin kunya, to wannan yana daga cikin jafa'i ne, jafa'i kuma a wuta yake. Idan mutum ya riƙe wannan rashin kunyan da fitsarewa da tacewa, to wuta zai kai shi. Ai za ka gani ko lokacin zaɓen da ya wuce, ai ka ga mara kunya ko inda ya je gaban hukumar zaɓe, je ga Allah ya saka masa, yana wani kyarma, yana wani jijjiga, yana wani jijjiga, yana wani jijjiga. Ai wannan rashin kunya din ne. Haka za ka dinga samu a kowane fanni. Allah ya sauwaƙe. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kowane addini yana da irin nasa ɗabi'ar. To ɗabi'ar addinin musulunci kunya shine ɗabi'ar musulunci. Saboda haka wanda suka fi cancanta a gansu cikin kunya su ne wa? Su ne musulmi. Su ne musulmi. Idan ko mutum ya rasa wannan ɗabi'a ta kunya, to ya sami wani ɓangare na rugujewa a rayuwarsa, ɓangare ko mai girma. Allah ya sauwaƙe. Domin hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle yana daga cikin abin da mutane suka riska na daga cikin maganganun annabawan farko, suna cewa matuƙar baka jin kunya to ka aikata duk abin da ka ga dama. Wannan ba an baka lasisi ne tun da baka da kunya ka ce ai ni tun da baka da kunya an ce in yi duk abin da na ga dama. A'a, ba haka ba ne. Ana tsoratar da kai ne, ana gargaɗin ka ne, kai ka zama baka da kunya. To tun da baka da kunya aikata duk abin da kake so. To ku sani abin da ake nufi shine idan har baka da kunya wanda zai hana ka aikata sharri da zalunci da saɓon Allah, to ka aikata duk abin da ya zo a cikin zuciyarka, na alkhairi ne ko na sharri, gaskiya ne ko ɓata, mai kyau ne ko mummuna, abin so ne a shari'ar musulunci ko abin kyama, zai jawo maka zargi idan ka aikata, ya zama aibi gare ka da kuma rashin mutunci da tsiraici, ko ba zai jawo maka ba. In dai baka jin kunya duk waɗannan za ka iya aikata su. A yan kun lura da kyau, idan wani malami ko liman ya dami mutane da wa'azin a daina shan wiwi, yan wiwi ɗin wasu, wani zai ce kai malamin nan fa ya matsa. Sai ɗaya ya ce to mu bari mana, sai ce kai ba za mu bari ba, ba za mu bari ba. Sai ce zan ma je in sha mashi tasa ta kansa. Wato zai je ya sha maka wiwin shi da kansa, ya zo idan sai ya mirsisi, ya ce liman ka ban mu mu sha. Ba zai iya faɗa maka wannan ba sai ya cire kunyan, sai ya cire kunya, sai ya cire kunya. Ashe kunya yana hana mutum ya yi rashin kunya. In kaga mutum yana rashin kunya to bai da kunyan ne, bai da kunya. To idan mutum ya zama mara kunya yake aikata duk abin da ya ga dama, to ya sani fa Allah na nan na lissafa duk abin da ya aikata. Duk abin da ya aikata zai mai sakamako, sakamako na adalci game da abin da hannunsa ya ja masa. Saboda haka kowa ya kiyaye. Shaiɗan ya ƙawata wa mutane munanan abubuwa da laifuffuka da alfasha, duk ya ƙawata musu, ya ce masu yin wannan shine ci gaba kuma shine birnantaka. Wannan shine abin da ya musu wasu wasi a cikin zuciyarsu, shaiɗan la'ananne. Eh, wannan ci gaba ne, amma ci gaba zuwa ina? Ci gaban mai haƙin rijiya, ci gaba zuwa ga hallaka, ci gaba zuwa ga wutan jahannama, ci gaba zuwa ga kowane irin azaba mai raɗaɗi mutum yake kai kansa akan aikata rashin kunya da yake yi. Allah ya tsare mu. Wannan ci gaba ne na batattu, na fajirai, na fasikai, waɗanda suka rasa kunya, suka rasa rukuni daga cikin rukunan imaninsu, suka tsaraitu, ba su da rigan kunya, ba su da rigan ɗabi'u da halaye na ƙwarai. Wannan shine sirrin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda baya da kunya, idan ana cire kunya to za a cire imani. In ba haka ba, ku duba yarinya budurwa balagaggiya cikakka, cikakkiyar balagaggiya, balagaggiya cikakkiya irin kan ɗa waje. Budurwa in ta cika Kan ɗa waje kenan, kana zunguranta sai ɗa. To irin wannan 'yan matan cikakku cikakku sai su ɗauki hoton al'auransu, su ɗauki hoton ƙirjinsu da nonansu a buɗe, su ɗauki kuturinsu, su ɗauki duk wani wurin tada fitina a handset, sai su aika ma saurayinsu. Mai kunya zai wannan? Mai kunya ba zai taɓa yin wannan ba. Shi ma sai ya ɗauki al'aurarsa sai ya aiko mata, ko kuma ta ɗauki al'aurar nata, ta ɗauki mamanta a cikin tsirara, a tsiraranta take ba, ta ɗauki kuturinta, ta ɗauki komai wanda yake tada fitinan mazaje, musamman samarin nan da suka daɗe ba su yi aure ba, kuma ga tsoron Allah, ya tayar musu da fitina da hankali, sai ta jefa a Facebook. Da musulmi da kafiri da ɗan iska da shege da tsinanne da gantalalle duk ya ganta a haka. Idan da kunya za ta yi haka? Ba za ta yi haka ba. To wannan shi ne abubuwan da yake faruwa ya 'yan uwa. Ta ɗauki gabanta da bayanta da wurare na tada fitina ta jefa a cikin Facebook, ta aika masaurayinta, shi ma ya aiko mata, kowane lalatacce ya ganta a haka, ba kunya haka. Ya 'yan uwa, musubbantu da kunya. Kunya hanya ce ta alkhairi, kuma hanya ce ta mutanen kirki. Annabawa dukan suna da kunya. Ku duba ku ga al'amarin yadda yake wajen neman aure. Neman auren yau gaba ɗaya ɗaya ne wanda za ka ga akwai kunya tare da shi. Tsiraran tantagarar rashin kunya ke cikinsa. Don me? Saurayi zai zo taɗi ga wanda yake son neman ta da aure. Idan ta tashi fitowa sai ta ƙure, sai ta caɓa ado na ina na haya, ƙurewan ado za ta yi. Fuskanta za ta yi mashi kaloli daban-daban, na leɓe daban, leɓen sama daban, leɓen ƙasa daban, na goshi daban. Gaba ɗayan fuskar ma sai ga an shafa mashi wani abu kaman koya, ya haskaka ta bau haka. Ga duk ta zane fuskar nata, ga ado, sannan kuma sai ta bar ƙirjinta a waje, a haka za ta zo taɗin. Rabin tushen mamanta a buɗe, haka za ta zo, ba hijabi, ba ɗan kwali, ba wani. Gata ta ci ado, ta sa turare, ta yi fita irin na tabarruji wadda musulunci ya hana. Kuma 'yar musulma ta zo taɗi a wajen ɗan musulmi, kuma su zo taɗin. Idan suka zo taɗin, za a zauna ne a ɗaki na musamman da aka ba su, su su kaɗai, daga shi sai ita sai iblis. Idan ta zo ta zauna kusa da shi, yana matsa ta, suna magana tana matsowa, yana matsawa tana matsowa, a ƙarshe kawai sai ta ƙare akan cinyarsa za ta zauna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akan cinyarsa za ta zauna, za ta yi haka, ga haɓansa tana kallo, tana shafa haɓansa haka, inda ayaba tana gutsurwa tana saka mashi, yana abin, shi ma yana gutsura mata. Ina kunya? Aurenta ba za ka yi, ita ce uwar 'ya'yanka ba, wadda kake fata ta haifar maka mahaddata alkur'ani mai a haka, sai dai ta haifar maka ɗan shaidan da jikansa. To duk wannan rashin kunya ya kawo haka. A yi wannan a ɗaki ta musamman da aka ba su, ko a wata mota mai duhu, ga duhun mota, ga duhun dare, ga kuma shaidan. Irin mota na wadda mai bakin gilas da shi za a je taɗin, su shiga ba kowa daga shi sai ita, a irin wannan siga, a irin wannan siga, saboda tsabar rashin kunya. A irin wannan siga, mota ce kamar mota aljannu, domin su na ciki suna ganin ka, kai baka ganin su. A irin wannan za a yi taɗin. To wallahi kar ka bar ka ta yi wannan taɗi da irin wannan motar. Duk wannan rashin kunya ya kawo shi. A ƙarshe mai zai faru? Sai ga ɓarna ya faru. Allah ya tsare mu daga rashin kunya. To ya ƴan uwa, a yi ƙoƙari a nisanci irin wannan da sunan ci gaba. Shaidan ya riga ya busa wa mutane ƙaho cewa wannan shine ci gaban. To ko wannan ya saba da al'ada, ya saba da addini, ya saba da ɗabi'u da halaye na gari in ka auna da ma'aunin mizani na ɗabi'a da halaye. Kuma ya saba wannan babu shi a lokacin iyayenmu da kakanninmu, su ba su haka ba.
Ka je ka tambayi babanka ina da rai, duk ɗan shekara 30 ya je ya tambayi babansa ya ya nemi auren mamansa, in ya je taɗi ya haka ya yake yi. Ita yarinyan haka za ta zo fa a rufe da lulluɓi haka, ba za ta yadda ma ta buɗe lullubin ba, a tunkure haka za a yi taɗin, kuma tana can kana can. In ma ka gama ka ba ta toshi sai dai ka zuba a ƙasa, amma ba za ta buɗe ido ta ɗauka ba saboda tsabar kunya. Amma yanzu ka je taɗi, yarinya ga idan ta ƙarƙarƙar kamar ɓarauniya, ƙyar ƙyar ƙyar, kai ka san akwai bala'i, akwai bala'i, ɓeɓe ƙyar haka za ka ganta ƙyar ƙyar haka kamar idan ɓarauniya, ka san akwai bala'i. To amma iyayenmu da kakanninmu shi yasa auren su yi albarka, yayi tsawo ba matsala, saboda yadda aka shiryo auren akwai kunya a ciki. Ka je ka tambayi kakanka ina nan dare ya baka labari yadda ake abin nan. To kaji. To saboda haka ya ƴan uwa, wannan shine matsala ta farko. Matsala ta biyu, rashin kunya ya jawo mana yawan zinace-zinace. Zinace-zinace ya yi yawa a cikin wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Iyayenmu kunyan nan ya hana su yin alfasha, ga tsoron Allah ya kawo musu tsoron Allah a cikin rayuwarsu, ya kawo musu tsoron azabar Allah, ya sa suna kwaɗayin rahamar Allah, ba su saba masa, ya sa suna kwaɗayin ladan Allah ranar alkiyama. To yanzu zina ya shiga cikin gidaje mafi yawa daga cikin musulmi, saboda mai an sauƙaƙa hanyar zinan da zubar da ciki. Zubar da ciki an waye gari yau ya zama ya fi sauƙi a kan shan ruwa a kofi. Zubar da ciki ya fi sauƙi, wato zubar da cikin ya fi sauƙi a kan ka zuba ruwa a kofi ka sha. Zuba ruwa a kofi ya fi zubar da ciki wahala a yau. Saboda haka za ga ana ta zubar da ciki Allah na fushi, ana zubar da ciki Allah na fushi. To shi yasa yake kama mu da azaba iri-iri yawa. Sannan wannan rashin kunyan bayan zubar da ciki, abu na uku ya kawo mana yawan haihuwan 'ya'ya marasa iyaye maza, sai dai mace. Ka ga gaɗa amma ba a san ubansa ba, an haife shi da uwa ce kawai, shi ba mu'ujiza ba, shi ba karama ba, ga shi dai ba uwa ba uba, amma ga uwa. Annabi Isa Allah ya samar da shi ba uba, wannan daga Allah ne kuma haƙiƙa haka yake. To shi kuma na yanzu da ake haihuwansu uwa ce kawai, da turanci ana kiransu single parent. Single parent, wato uwa ce kawai, ita ce uwa ita ce uban, amma uban na nan fa, amma a ɓoye, ba zai iya fitowa ba. Yanzu wani yana da 'ya'ya masu yawa a waje, a bariki, a titi, wanda ya haifa, yana masu hidima a ɓoye, ba zai iya fitowa fili ba. Amma yau matubular sara'ir na nan zuwa, da Allah zai bayyana dukkan asiran. Saboda haka mutum ya hatara, ya hatara. Saboda haka zina ya zama mai sauƙi da uban, amma yana ɓoye saboda shari'a ba ta san shi ba. To waɗannan 'ya'ya da ake haihuwa ba iyaye, wanda ba su zo duniya ta hanyar musulunci da shari'ar Allah ba, to su ne fitina a doron ƙasa, su ne bala'i a doron ƙasa. Duk da ana samun mutanen kirki, ana samun mahaddata alƙur'ani ma haka, kuma ba ruwansu, ba ruwansu, su ba su da laifi, laifin uwar ce da uban, amma su ba su da laifi. In ya zama mutumin kirki zai shiga aljanna, kila ma sai ya riga wani limamin ba ni ba shiga aljanna. To saboda haka zina ya koma da haihuwan waɗannan 'ya'ya, zina ya koma cikin al'ummar mu yau hawa hawa, yanki yanki. Akwai ɓangaren 'yan mata, tun daga firamare ake koyan zinan har zuwa sakandare, har zuwa jami'a. Su yi zina a tsakaninsu. A wasu jami'o'in ma Allah ya sauwaƙe, wato lakcarorin ma ba za su ba su cin jarabawa ba sai sun yi lalata da su. Subhanallah, ki sai jarabawa da al'auranki, nawa kiredan nawa kike son ki samu za a baki, amma za ki biya. Allah ya tsare 'ya'yanmu, Allah ya tsare zuri'anmu, Allah ya kawo wannan ƙarshe. An mai da zina ba komai ba, ya zama ado. Sannan sai ɓangare na uku wajen ɓangaren zina, ɓangaren matan aure.
Su ma yanzu sun shiga cikin wannan zina, wadda shine mafi haɗari, mafi muni a rayuwar musulmi. Me yasa? Saboda idan mace matan aure ta yi ta zina, to ta cakuɗa nasabar 'ya'yanta na halas da ba na halas ba. Ta kawo mai gida ɗan da ba nasa ba. Ta shigar da ɗan da ba shi da haƙƙin gado ya gado. Kuma ba za ta iya fitowa ta ce masa, kaga wancan yaron mai gida ba naka ba ne fa, ba za ta iya ba. Ko kaga wancan yarinyar ba naka ba ne ba, ba za ta iya ba. Abu ne a kunshe, sai Allah zai bayyana shi. Ai gobe kiyama akwai shari'a malam. Ya akwai shari'a. Ƴaƴan da suke gidan mutane yanzu wadda matan auren suka je suka yi lalata suka kawo ma mazajen, yake ɗaukar nauyin su, ya biya kuɗin makarantar su, ya maso na a matsayin ƴaƴansa ne na halas, suna da yawa. Ya mutu kuma su ci gado, bayan kuma ba su da gado. Matar ta jawo, uwar ta jawo, matarsa ta jawo. Duk da yake akwai laifin mazajen mu da yawa wani lokaci, sai mutum ya ƙi biya ma matarsa buƙata. To idan ba matar tana jin tsoron Allah ba, don mata mai tsoron Allah mai imani, ko da ita kaɗai ne a duniya mace, duka duniyan maza ne, ba na aure ba, wallahi ba za ta yi zina ba sam. Sai mutum ya kawai kullum shi wai fayil ya masa yawa a ofis. Fayil ɗin me? Ko kuma shi kullum ana tura shi wai tuwa, ba shi Akwa Ibom, ba shi Burkina Faso, wai shi kullum tafiya yake. To ka tafi da ita mana, sai mai ka tafi da ita ka biya mata bukatarta. Ke kuma in ba biya miki buƙatar ba, ki haram ki yi zina. Idan kika kawo mashi ɗan da ba nashi ba, za ku shari'a gaban Allah. Allah na nan ya lissafa, gobe kiyama zai shari'a, ya ware ɗan nashi, ya ware wanda ba nashi ba. Kin shiga uku. Allah ya tsare mu. To ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu siffantu da siffa ta kunya. Kunya yana ƙawata mutum, ba kyan jiki shine yake ƙawata mutum ba, an kunya ke ƙawata mutum. Kunya na hana mutum cin rashawa, kunya na hana mutum karɓan hanci, kunya na hana mutum duk wani aiki na barna. Kunya kariya ne ga mutum daga fadawa cikin sabon Allah. Kunya ganuwa ne, badala ne mai ƙarfi daga sharrin shaidan. Duk mai kunya Allah zai tsare shi daga sharrin shaidan bi iznihi. Ku sani ya ƴan uwa musulmi, daga cikin abubuwan da ke kawo fitina ya jawo talauci ga al'umma, yawan zinace-zinace da yawan zubar da ciki da kuma haifar da 'ya'ya ta hanyar zina. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Hadisi ya tabbata daga Imran dan Hussein, maza Allah ya ce, wato kunya ba abin da yake kawowa sai alkhairi. Allah tabaraka ta'ala kuma yana cewa duk wanda suka yi ƙoƙari wato wajen tsara kai da wajen tsara dokar Allah da wajen kare mutuncin addinin Allah da kare mutuncin zuri'arsu da sauran abubuwa masu kyau, suka yi ƙoƙari akan haka, to lalle Allah zai shirye da su a hanya na ƙwarai. Allah ya shirye da mu, kuma lalle Allah yana tare da masu kyautatawa. Saboda haka ya ƴan uwa, mu siffantu da kunya, mu siffantu da kunya, mu siffantu da kunya. Allah ya shirye da mu, Allah ya ƙara mana yawan kunya, Allah ya ƙara mana zuri'a mu yawan kunya, Allah ya kawo ma ƴaƴayenmu mazajen aure na ƙwarai waɗanda ba su da mazajen auren, waɗanda kuma suke da shi Allah ya zaunar da su a ɗakunan mazajen su lafiya. Kuma duk wanda yake da kunya Allah ya bashi mata ta ƙwarai. Duk wanda kunya ta hana shi satan dukiyar al'umma Allah ya ƙara mashi martaba. Duk wanda kunya ta hana shi ruguza ƙasar, to Allah ya ƙara masa matsayi, Allah shi kare mana shi. Allah ya ƙara mana yawan masu kunya a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Allah ya kawar mana da dukkan abin da sakamakon rashin kunya ke jawo mana na bala'i da fitintunu da kashe-kashe da sauransu da sauransu. Duk wani bala'i da rashin kunya ke jawo, Allah ya mana tsari da shi. Allah ya cika mu da kunya a gidajenmu, ya cika mu da kunya a wajen ibadarmu, ya cika mu da kunya a wajen neman abincinmu, ya cika mu da kunya a wajen siyasarmu, ya cika mu da kunya a wajen kasuwancinmu, ya cika mu da kunya a duk wata sana'a da mutum yake yi. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين وانصر عبادك المسلمين. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا رب العالمين. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا رب العالمين. A ƙarshe saboda kunya, kun ga wata lauya da ta zo karɓan certificate da ta sa hijabi aka hana ta. Gashi kuma Allah ya kwato mana haƙƙinmu. Allah ya saka mu ƙungiyar lauyoyin nan da alhairi. Allah ya saka ma 'yan majalisu da suka tsaya tsayin daka da sauran duk wanda ya ba da gudunmuwa domin wannan satin aka bata certificate nata da hijab ɗin kuma. Saboda hijab ai ba zai hana karɓan yanzu Yanzu ni idan ni profesa ne misali, wai da Allah, wai wannan hulan zai hana zama profesa? Saboda haka wani hijabi ba zai hana abin nan ba. Wannan wato shishige ne da makiya Allah suke mana a cikin musulunci. Ba ruwansu da hijabi. Hijabi na musulmi ne. Ba mu ce kowa ya sa hijabi ba sai musulmi. A musulmin ma wanda ya ce shi bai jin kunyan Allah ya ƙi sawa, iyaka mai mashi wazi. La ikraha fid din. Yawa, saboda haka kiristoci su daina mana katsalandan a abin da ba harka su ba. Hijabi namu ne, ba mu ce kuma kirista ta sa ba. Ai ga kiristoci suna sayar da masara da cross, mun taɓa cewa su cire? Suna sayar da kiɗa da cross, tunda ba namu ba ne, nasu ne, suna da haƙƙi su sa. To mu ma muna da haƙƙi mu sa kayan mu. Yawwa, saboda haka a kiyaye, muna sakaci da abubuwa ne da yawa, shi yasa. Saboda haka an ba ta certificate din nata kuma da hijabi. Yanzu kuma an halasta duk wata lauya ta sa wannan hijabi, an halasta a dokan ƙasa haka. Haka nan malaman asibiti su ma an yadda masu da sa wannan a dokance. Saboda haka mun gode ma duk wanda suka yi wannan ƙoƙari. Allah ya musu sakaya da alkhairi, Allah ya musu sakaya da alkhairi, Allah ya musu sakaya da alkhairi. Saboda haka ku shirya gaskiya mu je majalisa, don in muka je insha Allah irin wannan abubuwa na haƙƙin mu ba kiristoci haƙƙin su ba za mu tawaye musu ba, mu ba musulmi haƙƙin su ba za mu tawaye musu ba. Ko haka ba? Idan wani ya kawo mana shegantaka da rashin kunya, a cakusa. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.